Wato manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana ka'idan ciyarwa din. Kada ka ce shikenan kai kana da income, kana samun naira 100,000, amma ai wallahi ɗana yana makaranta ina biyan 50,000, iyali na zan sai mata Holland, da abu mai kyau ne, amma ya ja ka haramtawa ƙaninka, ka haramtawa makwabcinka, ka haramtawa mazumuncinka, bai yi ba. Ko a ka'idan abin da ake nufi, fa'idin da ‘yan uwanka suke da haƙƙi ka wuce shi. Ko saboda manzo Allah sallallahu alaihi hadisin da ya ce wa thalasa, sai ya ce to walidaika, wa arba sai ya ce makusantanka, wa khamsa ya ce jiranik. So da haka ashe kaga gwargwadon abin da kake da shi, ko da kana ganin ka raina, watan ƙaramin abin da kake da shi. Yanzu misali za mu kaddara duk mutumin da yake da 50,000 a wata, to haƙƙin wasu sun shiga cikin wannan kuɗin fiye da shi da 'ya'yansa. Ko akwai wasu masu haƙƙi a ciki. Da haka kada mutum ya ce ai shi yana jira wallahi kuɗin makarantar yara, kuɗin kaza, faranta ma 'ya'ya, ai su ma sadaka ne, ciyar da su sadaka ne, saboda haka ya je ya koma bautan wannan abin. Shi ma yana daga cikin madakhilu shaytan, ko a Talbis Iblis. Allah ya kare. Walakin jihadun wa niyya, ko la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya.
نعم.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن مسلمة قال: أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأعمال بالنية ولكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
صلى الله عليه وسلم. يتزوجها. Masha Allah, lafazin Sufyan ibn Uyayna shine yankihuha, wanda muka karanta a baya ko?
Na'am.
To duka dai hadisi ɗaya ne, riwaya ne ya bambanta, riwaya ne da ma'ana Imam Malik yayi a nan wajen, amma dai kamar yadda muka sani duka dai hadisin Sayyidina Umar ne, ga yanan wanda muka kaddamar, hadisin al'amalu bin niyya, da wancan riwaya ne, wannan riwaya ne, ba wani abu da zan ƙara faɗi a ciki a gani na. Fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Na'am.
نعم. حدثنا حجاج بن منهال قال: حدثنا شعبة قال: أخبرني عدي بن ثابت قال: سمعت عبد الله بن يزيد عن أبي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفق الرجل على أهله يحتسبها فهو له صدقة.
To kuma wannan gaskiya zai amfanin shi a wannan zamanin zai ƙara girma. Da yawa daga mutanen da za ka ga suna rayuwa, zai je ya ɗauki kansa shi ya zauna a ƙofar gida ya ci kwai da indomi ya bar iyalinsa, wanda yake wannan zahirar yanzu a cikin ƙasarmu ta zama sha'i'a. Ko mutane da yawa yanzu za a iya cewa nisban matan da masu gidansu ba su cefa ne kila sun kai 50%, za ma su iya fi ko wal iyadu billah, kawai ta san yadda za ta yi ta rayu, wal iyadu billah. Wanda yake da yawa daga mata dalilin da yasa suke tsoron ma auren kenan, inda za su yi aure kuma ya zama musu wannan damuwa ta yanda za su yi ma su riƙe kansu, kuma an kulle su a gida, kuma an hana su, kuma shi bai rasa abin da zai cin ba, wanda yake ko da ma rasawan ne ba uzuri ba ne gare shi, dole ya tashi ya je ya nema ya ciyar da su. A ko da yake dai mun san sabanin malamai akan idan ya rasa ya zama baya da shi gaba ɗaya ta kowace hanya.
نعم.
Na.
حدثنا الحكم بن نافع قال: أخبرنا شعيب عن الزهري قال: حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في في امرأتك.
Masha Allah, masha Allah. Na, bismillah, ci gaba.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، وقوله تعالى: إذا نصحوا لله ورسوله.
Masha Allah, to wato dai kamar yadda muka gani wannan hadisi ne mai girma, addinu an-nasiha lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa amatihi. An-nasihatu lillahi shine bin umurninsa da tsayawa cikin hudud ɗinsa da tsayawa da bin da hanantuwa da abubuwan da ya hana subhanahu wa ta'ala.
An-nasiha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shi bin sunnansa da aiki da shi da soyayyansa da fifita sonsa akan son komai da komai, da son abubuwan da yake so, da son abubuwan da suka ta'allaka da shi, da son iyalan gidansa, da son duk abin da ya jibintu da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An-nasihatu li a'immatil muslimin shine yin musu biyayya, bin su da gaskiya, ba su shawara. Na abu cikin da mutane da yawa, domin kwanan nan muna magana a wato ba da shawara ga a'imma. Akwai malamai da suke ganin cewa idan imam ma ba zai karɓi shawara ba, za a iya tuge shi. Watan wajibi ne, wajibi ne a ba su shawara, wajibi ne su nemi shawara, kuma wajibi ne a ba su shawara ya zama akan abin da ya dace da su. Don haka yadda wasu yanzu suke ƙoƙarin su sawwala, domin madrasa ne guda biyu. Madrasa guda ɗaya tana ganin cewa kawai tsakanin mutum da shugaba shine a san wata a komai ya aikata, ba maganan nasiha, ba maganan shawara, ba maganan komai. Wata madrasan kuma tana ganin sabanin haka, ko a fito a bijire masu da sauransu. To hakika yana cikin wasaf tsakanin waɗannan biyun, a ba za a bijire masu ba sai idan sun bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, tare da muqarana dai mun sani akan ka'idan da Ahlus sunna wal jama'a suka aje, wato ba za a yi irtikabu a khafif dararin kullum, ba za a fada cikin abin da zai zama dalilin wato zubar da jinin al'umma da sauransu saboda kiyaye maslaha mafi girma. Na'am.
حدثنا أبو النعمان حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم.
Masha Allah. To ga yanan dai a wannan hadisin da isnadinsa, Sayyidina Jarir ibn Abdullah Albajali, Allah ya kara masa yarda, ya ce yayi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan tsayi da sallah da ba da zakka da kuma nasiha ga dukkan musulmi, kamar da za mu ga bayanin a nasiha ga dukkan musulmi din abin da yake nufi. Watan wannan shine abin da magabatan mu suke faɗi cewa akwai albai'atul amma da albai'al khassa. Aka samu kowane ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galiban yana da wani abu da yake banta da bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan abin. Ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai'a da sharadin kaza, ya yi wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai'a da sharadin kaza, kuma suna kiyaye. Kuma asalin watan sharuɗa da ake ajewa cikin azkar da sauransu daga inda suka samu asali kenan, wato wajen bai'a da sharaɗi wanda yake sharaɗi da bai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, sharaɗin da bai saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi ba, sai dai ma ya zama dalilin ƙarin kusancin bawa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu laifi dan bawa ya shaɗanta wa kansa. Na'am.
حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة قال: سمعت جرير بن عبد الله يقول يوم مات المغيرة بن شعبة قام فحمد الله وأثنى عليه وقال: عليكم باتقاء الله وحده لا شريك له والوقار والسكينة حتى يأتيكم أمير فإنما يأتيكم الآن.
نعم.
ثم قال: استعفوا لأميركم فإنه كان يحب العفو. ثم قال: أما بعد، فإني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم قلت: أبايعك على الإسلام، فشرط علي والنصح لكل مسلم، فبايعته على هذا، ورب هذا المسجد إني لناصح لكم. ثم استغفر ونزل.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما أعجبها كلمة وسياقا، ثم استغفر ونزل. Wato ba yayi ne akan yana da wani sha'awan shugabanci ko yana son ya jagorance su, a kawai yana son shiryar da su zuwa ga gaskiya. Ya faɗa musu gaskiya, wastaghfara wa nazala. Inna ma ya'tikum amirun al'an, sarkin ku yana zuwa, ba sarautan yake so ba. Duk da kasancewar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cancanta da shi ma ya zama a naɗa shi gwamna, amma dai ba abin da yake nema ba kenan, shiryar da su zuwa ga gaskiya da shirya ne a gabansa.
بسم.